Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sannan kuma a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau bidiyon namu na yau zai yi magana akan wanda ya fi kuɗi tsakanin Ali Nuhu da kuma Dauda Kahutu Rarara. Duba da ganin yadda mutane suke ta sa'insa akan haka. Wasu suna ganin cewa Sarki Ali Nuhu ya fi Dauda Kahutu Rarara kuɗi, haka zalika kuma wasu suna ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ya fi Sarki Ali Nuhu kuɗi. Kowa akwai dalilinsa. Wasu na ganin cewa Sarki Ali Nuhu dan ya zama MD a yanzu haka dole ya fi Dauda Kahutu Rarara kuɗi. Sannan kuma wasu na ganin cewa Dauda Kahutu Rarara mawaƙin siyasa ne, sannan wannan shine dalilin da yasa zai fi Sarki Ali Nuhu kuɗi. So a cikin dai wannan bidiyo insha Allahu za mu warware muku zare da abawa na asalin wanda ya fi kuɗi tsakanin nasu, wato a taƙaice dai jarumi da kuma mawaƙi. A yanzu haka za mu fara ne da Sarki Ali Nuhu. Sanin kanku ne masana'antar Kannywood masana'anta ce wanda in dai har ka shigo sai ka fara fama da ɗawainiya da kuma gwagwarmaya, wanda za ka tabbautawa wayanda suke sama da kai har zuwa lokacin da Allah kai ma zai yi maka ɗaukaka sannan ka shahara. Lalle babu shakka akwai mutane da dama da suka shigo masana'antar Kannywood wa'anda already sun kasance crew, sai daga baya ne aka fara haska su a cikin fina-finai. Akwai wa'anda crew ne su, sannan suna bayan kyamara, sai dai kawai a aike su su siyo abinci da ruwa su dawo, wanda daga baya kuma aka fara sa su a cikin fina-finai har tauraruwar tasu ta fara haskawa. Lallai babu shakka akwai jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood wanda irin wannan abu ya faru da su. Sarki Ali Nuhu dai sanin kanku ne jarumi ne wanda ya ɗau shekaru ana fafatawa da shi kuma ana damawa da shi a masana'antar Kannywood. Wannan shine dalilin da yasa aka bashi sarkin, duba da ganin yanayin wahalu da ya sha a baya. Wanda lokacin da ake ɗaukan bidiyoyi a lokacin baya, sanin kanku ne babu irin su YouTube, sannan babu irin su waya, sai dai a kalli fim a cikin CD. Lallai babu shakka a wannan lokaci Sarki Ali Nuhu sun sha matuƙar wahala, wanda suka yi haƙuri har kawo yanzu da zamani ya zo kuma abubuwa suka caccanza. Lallai babu shakka Sarki Ali Nuhu a baya ba shi da kuɗi, haka yake haƙuri yake gudanar da fina-finai tun ba sa kyau har kawo yanzu da suka fara kyau, kuma har kawo yanzu da ya taka wani matsayi a masana'antar Kannywood ɗin. Wanda sanin kanku ne bayan rasuwar marigayi wato Rabilu Musa Ibro, a wannan lokaci ne aka naɗa Ali Nuhu a matsayin sarkin masana'antar Kannywood, wanda kawo yanzu shine sarki a cikin masana'antar Kannywood. Sai kuma Prince Adam A. Zango da yake bin bayansa. So wannan shine zai tabbatar muku da irin gwagwarmayar da Sarki Ali Nuhu ya sha kafin ya samu ɗaukaka, wanda a yanzu haka alhamdulillah ya samu nasarori daban-daban, wanda kuma Sarki Ali Nuhu ya zagaya ƙasashe daban-daban. Haka zalika an bawa Sarki Ali Nuhu wato award kala daban-daban daga kamfanonuwa. Sannan ba ku manta ba, Sarki Ali Nuhu mutum ne shi wanda aka gayyace shi ƙasashe kala daban-daban domin wato tattaunawa a harkar kasuwancinsu na fim. Lalle babu shakka Sarki Ali Nuhu kawo yanzu ya samu maƙudan kuɗaɗe. Sannan a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin akan bashi tallace-tallace, kuma sanin kanku ne ana matuƙar samun kuɗaɗe a irin tallace-tallacen da ake bayarwa a cikin masana'antar Kannywood. Kuma idan kuka duba za ku ga cewa yawancin duk wani talla da za a ba wa Sarki Ali Nuhu sai ya kasance babban talla ne wanda shi ma fa zai samu kuɗi sosai a wannan talla. Sai dai a yanzu haka Ali Nuhun wato shugaban ƙasar Najeriya ya bashi wani matsayi a cikin masana'antar, wanda a yanzu haka shine MD, wato Managing Director. Za mu iya cewa kusan duk wani Wato jarumi da yake cikin masana'antar Kannywood da ma wanda yake Nollywood, kusan duk a ƙasansa suke. Lallai babu shakka wannan ma babban nasara ce wanda Sarki Ali Nuhu ya samu a cikin masana'antar Kannywood, wanda Sarki Ali Nuhu yana da mata, sannan kuma yana da 'ya'ya a yanzu haka, wanda mun ga cewa ɗan nasa yana yawo tsakanin ƙasashe, sannan kuma ɗan nasa baya harkan fim domin hankalinsa ya fi rinjaya a ɓangaren wato wasan ƙwallon ƙafa. Sannan kuma yana da 'ya mace wanda a yanzu haka ita ma karatu take yi. So Sarki Ali Nuhu dai mun yi bincike kuma mun zaƙulo gaskiyar al'amari akan wato kuɗaɗen da ya mallaka a yanzu haka. Yana da manya-manyan gidaje, sannan kuma yana da manya-manyan motoci. Haka zalika shine mamallakin kamfanin wato FKD Production, wanda yana da jarumai da dama a ƙasansa. Kuma Sarki Ali Nuhu shine sanadiyar ɗaukakar wasu daga cikin jaruman da suke cikin masana'antar Kannywood. A yanzu haka dai Sarki Ali Nuhu yana haska wani fim mai taken suna Alaƙa, wanda a yanzu haka shine best fim ɗinsa da yake haskawa a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Ya yi fina-finai da dama a cikin masana'antar Kannywood, haka zalika ya yi fina-finai da yawan gaske a cikin masana'antar Nollywood. Duk da dai a nan arewacin Najeriya kusan shine jarumin da aka fi sawa a cikin fina-finan Nollywood. Lallai babu shakka wannan shine zai tabbatar maka da cewa Ali Nuhu fa yana da wato gagarumar ɗaukaka, wanda ya karanci harkar fim tun wato a university ɗin da yake Delhi a ƙasar wato India. Sannan kuma ya garzaya California, a nan ma ya yi digiri a karatun harkar fim. Wannan dai su ne kusan dalilan da ya sa wato Sarki Ali Nuhu ya samu matsayin da yake kai a yanzu haka, domin ya kasance qualify ne. So binciken namu dai ya nuna cewa Sarki Ali Nuhu yana da kuɗaɗen da suka kai kimanin dalar Amurka miliyan 1 a shekara ta 2025, wato wannan shekara da muke ciki a yanzu kenan. Lallai babu shakka dala miliyan 1 a kuɗin Najeriya ba ƙananun kuɗaɗe ba ne, wanda wannan shi ne zai tabbatar maka da cewa Sarki Ali Nuhu yana da kuɗaɗen gaske. Binciken namu ya nuna cewa yana da wayannan kuɗaɗe ne bayan irin wato kadarorin da yake da su, irin manya-manyan motocin da yake hawa, irin wato kayayyakin da yake sawa na alfarma, da kuma wato irin manya-manyan gidajen da yake ciki a yanzu haka, da kuma karramawa da yake samu da kuma yabo a wato wajen mutane. A yanzu haka za mu koma kan ɗayan wato mawaƙin da muke da shi a cikin wannan bidiyo namu na yau, wanda shine Dauda Kahutu Rarara, ta yadda za mu gaya muku shi ma adadin kuɗaɗen da ya mallaka. Dauda Kahutu Rarara dai baya harkar fim, sai dai yana ɗaukan nauyin fina-finai, musamman ma a yanzu haka da Aisha Humaira take tare da shi. Lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara a wannan shekara da ta wuce, shekara ta 2024, akwai wata waƙa da ya saka mai suna Fatima Mai Zogale, wanda ta yi trending na gaske, wanda a tarihi ba a taɓa samun wani audiyon waƙa da ya yi trending kamar yadda waƙar Dauda Kahutu Rarara ya yi ba. Wannan shine dalilin da ya sa wato Fatima Mai Zogale Allah ya kawo mata ɗaukaka a wannan lokaci, duba da ganin cewa dama talaka ce, ba ta da kuɗi. So sanadiyar wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi, Fatima Mai Zogale a yanzu haka ta zama hamshakiyar mai kuɗi wanda ya ceto rayuwarta. Dauda Kahutu Rarara dai ya fara wato waƙoƙin siyasa tun a wasu shekaru na baya, wanda idan har ka je ka bibiyi tarihin Dauda Kahutu Rarara, za ka tabbatar da cewa shi ma fa ya sha wahalan gaske a ɓangaren harkar waƙa, wanda idan kuka duba wasu shekaru baya, ku karan kanku idan kuka gan shi Sai kun tausayawa yanayin rayuwarsa, wanda a wannan lokaci yake hustling ɗinsa har kawo yanzu da Allah ya yi mai wato ɗaukaka. Ya yi wa 'yan siyasa da dama waƙa, wanda ya yi wa irin su a Kwankwaso waƙa, ya yi wa irin su Ganduje waƙa, haka zalika ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya wanda yake ci a yanzu waƙa, sannan ya yi wa irin su Baba Buhari waƙa, wanda lalle babu shakka ya samu maƙudan kuɗaɗen gaske, wanda ba za mu iya lissafa iya kuɗaɗen da Dauda Kahutu Rarara ya samu ba. Sannan Dauda Kahutu Rarara a kuɗaɗen da yake samu, akwai kuɗaɗen da yake warewa na musamman da yake taimakawa marasa ƙarfi da suke nan arewacin Najeriya. Lalle babu shakka Dauda Kahutu Rararan ya kasance mutum ne shi wanda ba shi da farin jini, amma yana samun kuɗaɗen gaske. So wannan hali da yake na kyautatawa, wannan shine dalilin da yasa wasu daga cikin mutane suke son sa kuma yake burge mutane da dama a nan arewacin Najeriya. Wanda in ba ku manta ba, akwai wani lokaci da aka yi kidnapping ɗin mahaifiyarsa a shekaran da ta wuce. A wannan lokaci mutane suna ta mai addu'an cewa Allah ya sa ba za ta dawo ba. So wasu kuma daga cikin mutane suna mai fatan alheri na cewa mahaifiyarsa ta dawo gida lafiya. Lallai babu shakka a wannan lokaci Dauda Kahutu Rarara ya yi trending duba da ganin cewa an yi kidnapping ɗin mahaifiyarsa, sannan kuma kuɗaɗen da wayannan kidnappers suka yi requesting a wajen Dauda Kahutu Rarara ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, wanda a wannan lokaci mutane suna zargin cewa a shugaban ƙasar Najeriya wato Baba T ne ya biya mai wayannan kuɗaɗe. So lallai babu shakka duk da dai ana ganin cewa Dauda Kahutu Rarara bai damu da damuwar mutane ba a wannan lokaci, kawai iya sabgan gabansa yake, domin ana kidnapping ɗin mutane da dai sauransu a daji, amma bai taɓa fitowa ya yi waƙa a kai ba. So wannan shine dalilin da yasa wasu daga cikin mutane suke murna na kidnapping ɗin mahaifiyarsa da aka yi a wannan lokaci. Sai dai alhamdulillah mahaifiyarsa ta bayyana bacin wasu lokuta da aka biya wayannan kidnappers ɗin kuɗaɗen da suka buƙata. So Dauda Kahutu Rarara yana da yara yanzu haka manya-manya a ƙarƙashinsa da yake biyan su, sannan kuma yana da securities da suke gadinsa duka a ƙarƙashinsa, sannan yana da securities ɗin da suke gadin mahaifiyarsa kuma duka yana biyan su. Haka zalika Dauda Kahutu Rarara ya mallaki manya-manyan motoci, sannan ya mallaki manya-manyan gidaje. Sannan Dauda Kahutu Rarara dai yana da yara, wato 'ya'ya waɗanda ya haifa na cikinsa masu yawan gaske, wanda zan iya cewa a cikin jaruman nan ba lallai ka samu jarumin da ya kai Dauda Kahutu Rarara yawan 'ya'ya ba. Sannan Dauda Kahutu Rarara mata ɗaya ce da shi a yanzu haka. Binciken namu da ya nuna cewa Dauda Kahutu Rarara yana da kuɗaɗen da suka kai kimanin dalar Amerika miliyan 20 a shekara ta 2025. Lallai babu shakka wannan shine yake tabbatar mana da cewa Dauda Kahutu Rarara ya fi Sarki Ali Nuhu kuɗi. So wannan shine zai warware muku duk wani wato zare da abawa kuma duk wani kokwanto da kuke ciki. Saboda haka muna so ku faɗa mana me ra'ayinku game da wannan bidiyo namu na yau a comment section. Shin Rarara yana da kimanin kuɗaɗen da suka kai miliyan 20 na dalar Amerika, ko kuma kuna tunanin cewa ba shi da su? Sannan Sarki Ali Nuhu yana da kimanin kuɗaɗen da suka kai dalar Amerika miliyan 1, ko kuma kuna tunanin cewa ba shi da su, ko kuma kuna tunanin cewa wato kuɗaɗensa sun fi haka? Kuma dai mene, muna so ku rubuta mana a comment section. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Arewa Marvel.